Ya mutu da ciwon ciki, ciwon ciki ya turnike mutum ya mutu, to ya yi shahada. Wal mabdun, da kuma wanda mad'un shine wanda ya mutu cikin annoba, mabdun kuma wanda ya rasu da ciwon ciki, waɗannan duk sun yi shahada. Wal gariku, irin ambaliyar ruwan nan da ake kawai ta tafi da mutum, to shi ma ya yi shahada. Wa sahibul hadam, da wanda kuma gini ya ruzo masa, irin abin da ya faru a kasuwa ɗin nan na Kwari, mutane suna tsaka kasuwanci, ba zato ba tsammani gini ya rufto wa mutum, to irin wannan shi ma. Wa shahidu fi sabilillah. Da wannan hadisi ya zo da su cewa dukan sun yi shahada. Wani hadisin kuma ya zo da mutum bakwai waɗanda su ma suka yi shahada. Daga ciki akwai wanda ya mutu a tafarkin Allah, akwai kuma wanda ya rasu ta hanyar annoba, da wanda ya nutse a ruwa, da wanda kuma ciwon daji ya kashe shi, da wanda kuma annoba ta kashe shi, da wanda gobara ta ƙone shi, da wanda gini ya rubzo masa, da mamace da ta rasu a wajen haihuwa. Duka waɗannan sun yi shahada. So a cikin Ahkamul Jana'iz na Shan Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo kusan alamomin cikawa da imani guda 21, waɗanda an ga mutum ya mutu da a cikin wannan yanayin, to ana iya kyautata masa zato cewa ya ƙarshe mai kyau. Daga ciki akwai rasuwa a cikin halin ibada. Mutum yana sallah ya rasu, ko yana ɗawafi ya rasu, ko yana aikin hajji ya rasu, ko yana karatun Qur'ani, yana dai tsakar wani abu, ko yana sada zumunta, ko yana biyayya ga Allah, ko kuma mutumin da 'yan fashi suka tare shi suna yunkurin karɓar dukiyarsa ko taɓa iyalansa ko taɓa mutuncinsa, ya ƙi yadda, ya ja daga, aka yi ta bugawa har aka kashe shi, shi ma ya shahada. In ya kashe su kuma ya kashe banza. Da wani ya ce, "Ya Rasulallah, mutum ya zo zai karɓar min dukiya, in bashi?" Ya ce, "Kakka bashi, kakka bashi." Ya ce, "Eh, to in ya yaƙe ni fa?" Ya ce, "Kai ma ka yaƙe shi." To in na kashe shi a wajen yaƙin fa? Ya ce, "Ka kashe banza." In ya kashe fa? Ya ce, "Ka yi shahada." Don kaga za ka iya miƙa kuɗinka, ka miƙa. An kuma kaga za ka dage a fafata, sai a fafata. Wanda kaga ya fi sauƙi. In kaga sun yawa, sai ka miƙa ka fita da ranka, inda dukiya za a iya samun wata, rai ko kaga yawa. Amma sun same ka a shirye, sai a ɗan fafata. Amma ba a shirye kake ba, kaga shikenan, sai ka yi suranda.